Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu, wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV take kawo muku. Yau insha Allahu tambaya ce aka turo mana, wanda insha Allahu za mu ba da amsa daidai gwargwadon saninmu da kuma masana. Tambayar ita ce, mai yake kawo ɗaukewar sha'awar mace yayin saduwa ko kuma kafin haka? Kawai sai ka ji mace ba ta jin sha'awa. Amsa: abubuwan da suke kawo ɗaukewar sha'awa suna da yawa, amma ga kaɗan daga cikinsu. Na farko shi ne, akwai raunin bazabura, wato wata tsoka ce da take ƙarƙashin mara wacce jinin al'ada yake bi ta kanta. To idan dauɗa ta yi mata yawa, sai nauyi ya yi mata yawa, sai ta kasa motsi, kuma gwargwadon motsawarta gwargwadon motsawar sha'awa. Abubuwan da suke raunata ta, na farko akwai basir, sannan na biyu kuma akwai sanyi mai fitar da ruwa, na uku kuma mace ta biya wa kanta buƙata da kanta, wato istimina'i, sannan na huɗu kuma akwai yawan faɗuwar gaba, tsoro da kuma damuwa. Wacce ta kamu da wannan matsalar sai ta nemi wani magani mai suna Tasiri Daga Allah, zai ba ta mamaki sosai. Akwai alamomin da ake gane ɗaukewar sha'awa. Alamomin da ake gane ɗaukewar sha'awa su ne kamar haka: Ta ɓangaren bazabura, akwai ɗaurewar mara, sannan kuma akwai ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai fitar da farin ruwa, sannan kuma akwai jin zafi yayin jima'i, akwai jin zafi yayin jima'i, sai kuma tusar farji. To ‘yar uwa, idan kika ga ɗaya daga cikin wannan alamar, yana nuna cewa ɗaukewar sha'awa na ɓangaren bazabura ya kama ki. Ki sani idan mace sha'awarta ta ɗauke, to ba ta da ƙima a idon mijinta, don haka kada ki yi wasa da sha'awarki. Ɓangare na biyu kuma akwai ɗaukewar sha'awa ta ɓangaren aljani. Wannan shi ake cewa da kangarar sha'awa. Idan mijinki yana tare da ke, sai ki ji ba kya sha'awarsa, amma idan ba ya nan ko kika ga wani a waje sai ki ji kina sha'awarsa. Ko yayin da ya zo don saduwa da ke, sai ki ji babu ni'ima, amma wani lokacin sai ki ji ni'ima na zubar miki haka kawai. Amma wani lokacin sai ki ji ni'ima na zubar miki haka kawai. Manyan alamomin su ne bushewar farji, ƙaiƙayin farji da kuma ƙurajensa, da rashin son yin jima'i. Wannan yana jawo ɗaukewar sha'awa kuma yana jawo rashin haihuwa. Kai idan ya yi nisa yana hana zaman aure gaba ɗaya ma. Tambaya ta biyu, me yake kawo rashin gamsuwa ta jima'i tsakanin miji da mata? To amsa a nan ita ce, abubuwan suna da yawa, amma za mu ɗau kaɗan daga ciki mu yi bayani. Ki sani, saukar maniyyin mace yayin da ake jima'i da ita yana zuwa ne bayan minti 10. Shi kuma namiji nasa yana sauka a minti 5 ne kacal. To don haka ana so namiji ya gabatar da wasanni na minti 5 kafin ya sadu da matarsa. Kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma, ma'ana ku gabatar da wasa ga kawunanku. Don haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ma'ana ku gabatar da wasa ga kawunanku.
Don haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama yake cewa, kada ɗayanku ya zo wa matarsa kamar yadda dabba take zuwa wa ‘'yar uwarta. Kai ko a dabbobin ma ba duka ne suke irin wannan dabbancin na jima'i kai tsaye ba. Akwai tsuntsaye da dama waɗanda kafin su kai ga jima'i sai sun gabatar da wasa, domin ita mace maniyyinta yana tsakanin ƙwaƙwalwarta. Don haka idan ka yi wasa da ɗan yatsanta, to zai sauko wuyanta ne, idan kuma aka ci gaba zuwa ƙwaurinta, idan kuma aka ci gaba zuwa ƙwaurinta, to zai dawo mamanta na hagu. Daga nan idan aka ci gaba da wasa zuwa cinyoyinta, sai ya sauko zuwa mamanta na dama, yayin da hannunsa ya kai zuwa wajen farjinta, to zai sauko zuwa farjinta. Yayin da ya fara wasa da dumbarin farjinta, to za ta ji daɗi uwa zai kashe ta. To daga nan buƙatarta saura minti 5 ta biya. Kai ma haka, to idan an yi jima'i a wannan lokacin kowa buƙatarsa za ta biya. Shi kuma ɓangaren namiji sha'awarsa tana tsakanin ƙirjinsa na hagu. Yayin da kika kai hannunki daidai ƙirjinsa na hagu, za ki ji tsigar jikinsa ta tashi, gashinsa ya mimmiƙe, hankalinsa ya tashi, daga nan sha'awarsa sai ta koma gadan-gadan bayansa, daga nan sai ta koma mararsa, sai ta koma marainansa. Yayin da kika kai hannunki daidai marainansa, to nan ne za ki ga wata jijiya a kan gabansa ta tashi, ta yi ruzu-ruzu. To daga nan ne za ki ga ya nuna buƙatarsa a fili. Don haka idan mai gida ya kai matuƙa, to sai ya magantu, domin idan kika ci gaba da yi masa wasa, to zai iya biyan buƙatarsa kafin jima'i. Domin shi sha'awarsa a kusa take, idan kuwa harshenki ya tsotsi kan azzakarinsa, to zai iya yi miki kuka saboda abin da ba zai misaltu ba ne. Domin shi harshe yana da wani sinadari na mayen ƙarfe. Haka nan azzakari shi ma yana da wannan sinadari. Don haka maganar harshe take da motsa sha'awa, amma irin wannan wasan an fi son sa domin an rawaito daga Nana Aisha ta ce Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya kasance yana sawa na yi ƙunzugu, sai mu yi komai amma ban da saduwar aure a lokacin al'ada. Haka shi ne zai sa mijinki ya ji yana son ki har lokacin da kike al'ada, domin buƙatarsa tana biya a kowane lokaci.